Tinubu ya ce zai karɓo rancen kuɗi dala biliyan 8 domin jin daɗin talaka. Ɗaliban BUK sun aika wa 'yan Hisba martani. Ɗaliban Jami'ar Bayero da ke jihar Kano wato BUK sun fito a fusace sun aika wa hukumar Hisba zazzafan martani akan abin da Hisban ta yi na yin awon gaba da wasu daga cikin ɗaliban makarantar. To tabbas a cikin wannan satin dai hukumar Hisba ta jihar Kano ta yi gagarumin aiki na kamo maza da mata ɓata gari masu aikata baɗala iri daban-daban a gurare daban-daban, wanda a cikin unguwannin da Hisba suka je akan wannan aikin akwai wata unguwa da ake kira Ɗanbare wadda take a jikin Jami'ar Bayero da ke Kano, kuma mafi akasarin mazauna wannan unguwa ɗalibai ne na jami'ar da suka kama gidaje, sai dai a cikin mazauna unguwar akwai waɗanda ba ɗaliban ba ne. Kamar dai yadda aka sani, kowace jami'a a duniya tana da gurin da take warewa domin zaman ɗalibai, wanda a turance ake kira hostel. Sai dai wasu irin waɗannan gurare na zaman ɗalibai, musamman a wasu daga cikin makarantun Najeriya ko kuma wasu daga cikin makarantun Afirka, guraren ba su da kyau, ba su da inganci, inda ɗalibai za su zauna cikin nutsuwa. Wannan ne yasa wasu ke gina gidaje a kusa da makaranta domin ba da haya, wanda duk ɗalibin da yake da hali ko kuma yana da kuɗi ko kuma iyayensa suna da kuɗi, to sai ya kama irin wannan gida ya zauna. Wanda kuma ba shi da hali dolensa ya zauna a cikin makaranta wato hostel. Sannan ita kuma BUK tana da tsari na abin da ya shafi gurin zaman mata da gurin zaman maza wato hostel. Domin ko hostel ɗin maza daban, hostel ɗin mata ma daban. Kuma ko da wasa aka samu wani namiji a ɓangaren mata, to hukuncinsa shine kora. Za a kore shi daga makarantar, babu shi babu ita har abada. Haka ita ma mace idan aka same ta a ɓangaren maza hukuncinta kenan. Sai dai a zaman hostel ɗin kuma wani lokacin akan samu takura, inda zaka ga ɗaki guda ɗaya amma da mutum 4, 5, 6 har ma sama da haka a cikin ɗaki guda ɗaya. A nan za su kwana, a nan za su tashi, kuma ban ɗakin su guda ɗaya. Wannan ne yasa wasu suke kama gida a kusa da makaranta idan suna da hali. To Hisba dai a cikin wannan aikin da suka yi sun ziyarci wannan unguwa ta Ɗanbare wadda take a jikin Bayero University Kano BUK, inda suka kutsa har cikin gidaje suka zakulo mata, wanda a cikin matan har da ɗalibai na wannan makaranta wato BUK. Lamarin da ya janyo ƙungiyar ɗalibai ta BUK ɗin wato SUG suka mayar da martani zuwa ga hukumar Hisba akan cewa abin da Hisba ɗin ta yi babu adalci, babu sanin ya kamata, babu kuma dacewa a ciki. Mataimakiyar shugabar ƙungiyar ɗaliban ta BUK mai suna Naja'atu Muhammad ta fito ta faɗi abin da ke cikin zuciyarta akan abin da 'yan Hisba ɗin suke wa ɗaliban makarantar ta BUK. Daga bisani kuma sai mu shiga labarinmu na gaba wanda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce zai ranto wasu maƙudan kuɗaɗe masu numfashi har dala biliyan 8, inda kuma ya ce zai ranto waɗannan kuɗaɗe ne domin jin daɗin talakan Najeriya.
'Yan Hisba suna harassing muna student, suna fasa musu burglary, suna fasa musu ƙofa. Sai na ce okay, a wani layi ne? Aka ce min layin Mobil. Na je layin Mobil ban gansu ba, sai muka karasa layin Nurin. Muna zuwa layin Nurin aikau ga sunan suna ma sun fito suna ta ihu, suna ta ihu. Na ce to me ke faruwa? Ina ya student ɗin me suka yi? Suka ce ai ba students mu kaɗai suke cikin motan ba. Na ce amma duk da haka it's a student area, ko me za a yi a yi shi a bi mu a hankali tukunna. In aka bi mu da hankali, you are able to identify who is a culprit and who is not a culprit. Amma ƙarfe 10 zuwa 11 kun zo kuna buga ma mutane ƙofa, ai wannan ma ba zaman lafiya ba ne. Because in zaman lafiya ne zaka kwankwasa, a mu daga Hisba office ne, ku yi identifying kanku. Ka ganta a haka silent abin da zaka iya ma fito, zaka fi fishing out criminals. Amma an zo da gudu, criminals din ma za su gudu kafin ma ka gama da ɗaki ɗaya. So an kira ni dai, muka bi su a hankali dai, suka ce in tsaya na ma wasu ɗan siyo tsin su magana, suka ce sai mun kai office, shine Sharaɗa headquarters, za su iya ba mu uzuri mu ga student mu. Na ce okay. Amma abubuwan da suka dinga cewa wai mu dinga koya ma yaran biyu ke tarbiyya. Amma ni tambaya na, in haka za mu koya ma yara tarbiyya, forces ne ya kamata su koya mana. Ya kamata muna society where we feel safe, da in muka magan abu ɗaukan waya za mu yi mu ce a'a, kwamandan abi CO Hisba gashi nan mun ga wasu suna abubuwa, suna abubuwa, za mu iya fiya mu yi aiki tare, mu yi fishing out the bad eggs.
Amma an zo yaran nan suna ihu, "Barawo, barawo, barawo." You didn't make them feel safe. You made them feel threatened in their own society. Kuma yaran nan in ka duba, wasu ba su iya Hausa ba. They come from places da ba su san yadda culture din wurin ne yake ba. Ba ma abin da suke, yara suna cikin ɗaki suna karatu, baka kama su da komai ba, baka kama su suna abu. Wani message yanzu suke kake so ka me ground din arrest din? Amma to an fito da su, yaran nan they misplaced their phone, they misplaced their power banks. Wata da take sayar da perfume worth 20,000 naira, abubuwan nan, it went missing. Yanzu ba za a iya ce, okay, ga wanda ya ɗauka ba, ba ga wanda ya ɗauka ba. They were forced to stay in the hostel because kofan su ya balle. We will live in a society full of fear. Dan yanzu ta ya zan ga force sai in dinga guduwa? Ba za a san mai gaskiya ba, ba za a san mara gaskiya ba. Tunda ko student ɗin ma ba za ku tambaye su ba su waye ne. Student ɗin ma ba za ku zo, ba za ku bar su su yi identifying kansu ba. In akwai videos ai. Akwai videos ɗin da ta dinga ihu, "I'm a student, I'm a student, let me carry my ID card." Kai ka ce mata dan uwarta ta zo ta wuce. Wannan tarbiyya kai ake koya ma student ɗin mu? Our student was just explaining that, okay, these are the students we are fighting for, kaza kaza kaza. Kawai suka kwashe shi da mari. That boy now, he's at the clinic. One of his eyes is swollen. One of his eyes is swollen and red. Mari, mari abin da bai kai mari ba.
To Allah da ya kyauta, wannan kenan. A wani labarin namu kuma, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda a koda yaushe yake yawan faɗa cewa yana jin ciwo akan halin da talakawan Najeriya suke ciki, wanda a turance yake cewa, "I feel your pain."
I feel your pain.
Yanzu dai shugaban ya ce zai ranto maƙudan kuɗi daga ƙasashen ƙetare har dala biliyan 8, wanda zai ba shi dama ya inganta rayuwar talakan Najeriya. A halin yanzu dai zancen da ake ciki, Majalisar Zartarwa ta Najeriya ta amince da wannan ƙudiri na Tinubu na ranto waɗannan kuɗi kusan dala biliyan 8, waɗanda za a yi amfani da su a kwamitocin majalisar. Bashin dai da Tinubun zai karɓo ya haɗa da dala biliyan 7 da miliyan 8 da kuma euro miliyan 100, waɗanda dukkansu za a karɓo su ne daga ƙasashen waje. Tun da farko dai Tinubu ya rubuta wasiƙa ya tura wa majalisa akan wannan ƙuduri nasa, inda ya nemi su yi nazari akan ƙudurin nasa sannan su amince a cikin hanzari, inda Tinubu ya ce za a amfani da waɗannan kuɗaɗe wajen ayyukan raya ƙasa a ɓangarorin samar da ababen more rayuwa da kula da lafiya da ilimi da kuma inganta tsaro. Inda Tinubu ya nuna cewa kwata-kwata baya buƙatar ɓata lokaci akan karɓo waɗannan kuɗaɗe da kuma fara ayyukan. Sai dai a cikin wannan wasiƙa da Tinubu ya aika wa majalisa, rahoton BBC ya ce Tinubun bai fayyace ba dalla-dalla akan yadda za a yi amfani da waɗannan kuɗaɗe tiryan-tiryan daga farko har ƙarshe, wato Tinubun bai fayyace al'amarin ba. Allah sarki talakan Najeriya, bawan Allah. Shugabanni da dama a baya sun sha karɓo rancen maƙudan kuɗaɗe da sunan za a yi wa talaka aiki a cire shi daga halin da yake ciki na ƙuncin rayuwa. Amma daga ƙarshe shi talakan ba ma ya sanin lokacin da aka karɓi waɗannan kuɗi da kuma yadda aka kashe su. Shi da wai aka karɓo kuɗin dan shi, amma bai san ta ina aka hau ba, kuma bai san ta ina aka sauka ba. Shi dai kawai gashi nan, haka dai haka dai gashi nan dai.
Assalamu alaikum wa rahmatullah al'ummar duniya. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin cutar HIV sannan kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Ina masu aikata istimna'i waɗanda suke biya wa kansu buƙata. Hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske a jikin ɗan adam. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken itatuwa daga ƙasashe daban-daban kamar ƙasar Egypt, ƙasar Sin da ma sauran ƙasashe na Larabawa. Ina masu fama da matsaloli na rashin haihuwa, matsala ta ciwon ƙoda da sikila har ma da ciwon hanta. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin larura har ma da matsala ta jinnu, iska, sihiri da sammu duk muna ba da magani. Za ku same mu a jihar Borno cikin garin Maiduguri, Titin Kwastin opposite da Marazen jikin Yunal inda ake gwaje-gwaje. A Kano muna titin Zoo Road opposite Sahad Store cikin Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje. Sannan a jihar Gombe muna cikin Ummi Plaza. A jihar Lagos muna Agege Morikas. Sannan a jihar Katsina muna opposite da Riyadul Qur'an. A garin Mubi za a same mu a daidai bakin kasuwa. A jihar Kaduna muna Hayin Rigasa cikin Musayyab Plaza. A jihar Sokoto muna Ƙofar Taramniya. Sannan a jihar Bauchi ma za ku same mu a cikin AIB Plaza. Al'ummar jamhuriyar Nijar za ku same mu a garin Yamai. Sannan a Maraɗi muna kusa da kasuwa Grand Marche de Maraɗi. Cibiyar Kashful Alil muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar mu ta Kashful Alil tana marhaba da kowa.